Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube channel. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Wcoin. Kamar yadda kuke gani, idan kuka shigo cikin Wcoin channel a Telegram, za ku ga cewa a cikin wannan posting nan da suka yi a 2nd February, yau kenan, a cikin wannan thumbnail ɗin sun ce mana "Check your NFT eligible", ma'ana ka duba cewa ka cancanta ka samu NFT na Wcoin ko baka cancanta ba. A nan ƙasa sun yi posting suna cewa "Wcoin NFT pre-market is progress". So ana kan tafiya domin a fara, ana kan shiri domin a fara kasuwanci na NFT na Wcoin. So sa'an nan a ƙasa suna cewa "Mate, it is time, the Wcoin NFT pre-market in progress. It is our chance to grab exclusive voucher and trade on GetGems before the TGE." So sun ce yanzu lokaci ne da za a fara kasuwanci, okay, na Wcoin NFT. Sa'annan za ka samu voucher da za ka iya trading ɗinta a wannan site da ake kira getgems.io kafin a yi TGE. Sa'annan a nan ƙasa suka ce "How to join now". To hanyoyi da za ka bi domin ka jona, ga nan step uku. Step na farko suka ce "Open airdrop page in Wcoin mini application". So za ka buɗe ciki a mini application na Wcoin na cikin Telegram. Mataki na biyu shine "Get in queue and check if you meet all claims condition". Sun ce za ka bi layi, sa'annan ka duba cewa ka cancanta da wannan ƙa'idodi kai claiming ɗin voucher ko kuma baka cancanta ba. Sa'annan a ƙasa nan suna cewa "This is your early advantage, act fast before the application period will be closed." So sun ce wannan shine dama da kake da shi, ok, so ka yi amfani da ita domin za su kulle application ɗin. Sa'annan posting na biyu kuma da suka yi a nan a ƙasa shine Wcoin, suna cewa "Wcoin NFT pre-market update". So suna ƙara ba da update, ok, ƙarin haske dangane da Wcoin NFT. A nan suna cewa "Mates, we have spotted an issue with the active mates requirements." Ok, sun ce a nan sun hango cewa akwai waɗansu matsaltsalu dangane da buƙata, ok, a waɗansu users. "Some users see an incorrect status." So waɗansu users ɗin akwai abubuwa da suka sa wanda incorrect ne, wanda ba daidai ba. Sa'annan a ƙasa suna cewa "We are fixing it ASAP, thank for your patience." So suna ta ƙoƙarin gyara dangane da wannan matsalan. Sa'annan sun ce suna godiya bisa haƙuri da muke yi da su. Sa'annan a ƙasa sun ce "Remember", mu sani cewa "this NFT pre-market is a side event with its own rules. The main airdrop will be different requirements, will have different requirement." So sun ce mu sani cewa wannan kasuwanci na pre-market da za a yi na voucher na Wcoin NFT shi event ne daban, yana da ƙa'idodinsa daban. Sa'annan asalin airdrop na Wcoin da za a yi idan an yi TGE, su rules, buƙata ko in ce requirement daban ne nashi. So ya kamata mu san da wannan. So a taƙaice dai wannan shine update ɗin. So idan muka zo nan muka shiga, kamar yadda suka ce "Check your NFT", zan shiga in duba. Idan muka taɓa, zai kai mu cikin Wcoin mini application kamar yadda suka faɗa. Yana loading. Kamar yadda kuke gani ya buɗe. Zan zo gurin nan tsakiya wurin box ɗin nan, zan taɓa. So kun gani, bayan ya buɗe min, a nan suka ce Wcoin a pre-market, trade Wcoin using voucher before token is issued. So a nan shine suke nanata mana kamar da suka faɗa a cikin channel ɗinsu cewa za a fara voucher pre-market na NFT na Wcoin. Unlock condition, matakai da zan bi domin in yi unlocking, in buɗe wannan voucher da zan iya trading ɗinta, shine a nan ƙasa suka kawo, ga su nan. Na farko shine connect Ton wallet, wanda connection ɗin nayi. Na biyu kuma shine three active mate. Wannan active mate ɗin su ne kamar referral, Dole kana da referral guda uku kafin mataki na biyu, wanda kuma ni bani da su, ina da referral mutum biyu ne. Sa'annan abu na uku shine 10 completed tasks. So dole ka kammala task daban-daban ƙwaya guda 10, wanda already ni na yi su. Sa'annan na gaba shine 3 completed campaign. So shi ma wani task ne wanda ban yi shi ba, guda biyu, shi yasa ba ku gan shi ba nan. Sa'annan na gaba shine one key transaction. So dole ya zama na cewa na yi transaction aƙalla guda ɗaya, wanda shi ma ban yi ba. Sa'annan na gaba shine 100 WAI balance, wanda already ina da shi. Kana da WAI ƙwaya 100, wanda ina da shi, sama da ma 100 nake da shi. Abu na gaba shine 10 completed stake. Akwai tsari na staking wanda idan in ka sa, ok, bayan wani lokaci za su ƙara maka adadi na Wcoin bisa amount ɗin da ka sa. So a taƙaice, at last a nan suna cewa "You have not eligible", wato ban cika wannan matakin ba, so don haka ba za su ban voucher ba. So kuma wannan dokokin sun ce ya bambanta da kuma asalin doka da za su fitar yayin asalin airdrop ɗin da za su yi na Wcoin. So wannan dokoki ne na tsari na voucher na pre-market. So duk wanda ya cika wannan ƙa'idodin, so a nan za su ba su dama ya yi trading ɗin Wcoin voucher. Ok, so kowa ya shiga ya duba nashi a nan. So wannan dai shine takaitaccen update ɗin da muka kawo dangane da Wcoin. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop da sauransu, zaka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.